ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba, muna cikin darussanmu na littafin Kashfu Shubuhat, wanda yake littafi ne wanda yake karantar da tauhidi, wanda tauhidi kuma shine makaɗaicin tafarki wanda zai kai mutum zuwa ga tsira da kuma kuɓuta. To, idan ba ku manta ba, a karatun da muka gabatar a satin da ya wuce, Malam ya yi mana bayani kan cewa abin da ake nufi da tauhidi a nan shine tauhidul ibadati, bi ma'ana kaɗaita Allah shi kaɗai a fagen bauta. Ba wai ana nufin ka san Allah subhanahu wa ta'ala shine mahaliccin duniya, shine mai yi, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai kashewa, shine mai rayawa. Wannan ba wannan ake nufi ba, saboda wannan kafurai gabaki ɗaya sun yi imani da haka. Babu wani wanda yake kokonto kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yi, ba mai kokonto akan haka. To, malam ya kawo mana ainihin ayoyi da yawa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da cewa kafurai idan aka tambaye su wane ne mahaliccin sama da ƙasa, sai su ce Allah, wane mai kaza, su ce Allah, wa ke fidda rana, wa ke fidda wata, wa ke saukar da ruwa, wa ke tsirar da tsiro, duka sai su ce Allah subhanahu wa ta'ala. To sai malam ya ce ba irin wannan tauhidi ake nufi ba, saboda wannan halittun Allah ga baki ɗaya sun yi tarayya a kai. Tauhidin da ake nufi shine ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai a fagen bauta. To za mu ci gaba da inda malam yake cewa kama kanu yad'una Allah subhanahu lailan wa naharan. Kun ga wajen ba? Malam ya ce kama kanu, kamar yadda Ƙuraishawa, kafuran Ƙuraishawa suka kasance, yad'una Allah, suna bautan Allah subhanahu maɗaukakin sarki, lailan wa naharan, dare da rana. To, thumma minhum man yad'ul mala'ikata, sa'an nan daga cikinsu su mushrikan Ƙuraishawa akwai man yad'ul mala'ikata, wanda ke bautan mala'iku. Don me yasa suke bautan mala'iku? Ai li ajli salahihim, domin nagartan mala'iku. Kasancewan mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala ba sa saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To sun zama masu bautan mala'iku domin nagartan mala'iku, ai kasancewansu nagartattu ne. Wa qurbihim min Allah, da kuma kusancinsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai wasu daga cikin halittun Allah suka zamanto masu bautata wa mala'iku, ai liyashfa'u lahum, domin su cece su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To ranar tashin alkiyama mala'iku da kansu za su ce ma kanu iyana ya'buduna, ba su zamanto masu bautan mu ba, saboda mu ma bayinka ne ya Allah, ba mu yadda da cewa sun bautata mana a gidan duniya ba. To a nan malam ya ambaci abubuwa guda uku wanda ya ingiza wasu daga cikin bayin Allah suke bautan mala'iku. Abu na farko, mala'iku nagartattu ne, ba sa saɓo kwata-kwata. Sa'an nan kuma suna makusata ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abin nan sababi na biyu. Sababi na uku kuma suna bautata wa mala'iku wai domin mala'ikun su cece su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Misali na biyu wanda malam ya kawo ya ce, au yad'u rajulan salihan, Zaka iske daga cikin mutane akwai wanda yake bautan salihin mutum, wanda yake an san shi da nagarta, sai wasu su zam suna bautata masa. Sai malam ya kawo misali ya ce mithlul Lat, kaman Allat. Allata sunan mutum ne, ya zo a cikin Suratun Najmi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. To shi Allatan nan wane ne? Wani mutum ne wanda aka yi shi a zamanin da can, mutumin kirki ne ƙwarai da gaske, mai kyautata wa bayin Allah. Kaɗan daga cikin aikin Allata, idan mutane suka je aikin haji, kun ga malam ya gabatar mana a darussan da suka gabata cewa kafuran Ƙuraishawa suna aikin haji. To idan mutane suka je aikin haji a ɗakin Ka'aba a wannan lokaci, to gabaki ɗayansu yana ciyar da su nama soyayye. Kun ga a ce kana ciyar da mutane masu ɗumbun yawa nama, kuma naman ma soyayya, ai kun ga kyautan ya kai matuƙa. To lokacin da wannan bawan Allah ya rasu, sai wasu suka sassaƙi ainihin gunkinsa, kasancewan shi mutumin kirki ne, suna bautata masa. To misali na uku, malam ya ce daga cikin bayin Allah akwai masu bautan nabiyan, annabin Allah. Kaman wa? Ya ce mithla Isa alaihi salatu wassalam, kaman Annabi Isa alaihi salatu wassalam, daga cikin bayin Allah akwai masu bautata masa. To wannan duka shirka ne, saboda mai bautan Lata ko mai bautan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, idan ka tambaye shi wa ya halicci duniya, zai ce maka Allah ne. Wa ke kashewa, zai ce maka Allah ne. Wa ke rayawa, zai ce maka Allah ne. Amma wane ne abin bautanka? Zai ce maka wannan kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine abin bautana. To shine ya tabbatar da shi kan cewa kafiri ne. Ashe kenan tauhidin da ake nufi, tauhidin da ake so dukkan musulmi ya siffanta da shi, shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a fagen bauta. Ba wai kasancewa Allah shine mai yi ba, wannan kowa da kowa ya san haka. To sai malam ya ce wa arafta anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qatalahum ala hadha shirki. Ya ce ka san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi mushrikan Ƙuraishawa ne akan shirka, ba wai akan ba su san Allah yana nan ba, a'a, sun san Allah yana nan. Amma don me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su? Domin ba su kaɗaita shi a fagen bauta ba. Da a ce sun kaɗaita shi a fagen bauta, to ba zai yaƙe su ba. To amma da yake ba su kaɗaita shi a fagen bauta ba, sun yadda da dukkan siffofinsa, amma abu ɗaya ne ba su yadda da shi ba, shine ba shi kaɗai ya cancanta a bautata masa ba, kuma ko da za a bautata masa, to sai an haɗa shi da wani. To wada'ahum ila ikhlasil ibadati lillahi wahdahu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira mushrikan Qurayshawa ila ikhlasil ibadati, zuwa ga tsarkake bauta, lillahi, ga Allah, wahdahu, shi kaɗai. To a darasinmu na hadisi da ya gabata mun amfanar da cewa abinda ake nufi da ikhlasi shine mutum ya nufi Allah shi kaɗai da baututtukansa gabaki ɗaya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira mushrikan Qurayshawa zuwa ga bautan Allah shi kaɗai, kada su haɗa shi da wani a fagen bauta. Kama qala Allah ta'ala, kaman yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Anan Allah Maɗaukakin sarki yana hani, yana cewa fala tad'u ahadan, kada ku bautata wa wani ma'allahi, tare da Allah. Ai kada ku haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani a fagen bauta, komin ƙanƙantan wannan bauta. Wa kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, lahu da'watul haqqi. Da'watul haqqi, bauta ta gaskiya, lahu, shi kaɗai ya cancance ta. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bautata masa. Allah ya ce wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in. Wallazina, lallai waɗannan da, yad'una min dunihi, suke bautata wa koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in, ba za su iya taɓuka musu komai ba, Ba za su iya amsa musu addu'o'insu ba, ba za su iya taimaka musu ba, ba za su iya kare su ba. To ashe kenan malam ya ce wa tahaqqaqta anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qatalahum liyakuna ad-du'a'u kulluhu lillah. Malam ya ce wa tahaqqaqta, in dai ka ji wannan bayani nawa da na gabatar, to za ka tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qatalahum, ya yaƙe su ne su mushrikan Qurayshawa, liyakuna ad-du'a'u kulluhu, domin bauta gabaki ɗayanta ta zamanto lillahi, ga Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. To wannan kalma ta addu'a'u tana zuwa a nau'i guda biyu. Tana zuwa ta ɗauki ma'anan ibada, kaman wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Anan addu'a'u ana nufin bauta ne. Kamar lahu da'watul haqqi, addu'a'u anan ma ana nufin bauta ne. Wannan nau'i na farko kenan. Abinda ake nufi da bauta kuma shine mutum ya bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala yana mai siffantuwa da wasu siffofi guda biyu. Siffan farko, yana mai neman lada a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, kuma yana mai tsoron azabansa. Ashe kenan ana so a lokacin da mutum ya zo bautan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance ya siffantu da waɗannan siffofi guda biyu. Kada ka yi irin bautan masu cewa mu muna bautan Allah subhanahu wa ta'ala domin shi Allah ne, ba domin muna kwaɗayin aljannansa ba, ba kuma domin muna tsoron azabansa ba. Wannan kafirci ne da kuma ɓata mai zurfi. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta annabawa ga baki ɗaya da cewa wa kanu yad'unana raghaban wa rahaba. Siffofi guda biyu, ar-raghbatu war rahaba. Mal Allah madaukakin sarki yace annabawa na sun kasance suna bautata mini tare da kuɗayin rahamana da kuma tsoron azabana. Wannan annabawan Allah kenan. Ashe a lokacin da mutum ya ce ni ina bautan Allah subhanahu wa ta'ala domin shi Allah ne, amma ba wai ina bautata masa don ya bani aljanna ba, ba kuma ina bautata masa domin ya kuɓutar da ni daga azabansa ba, to wannan ya kai matuƙa wajen yi wa Allah subhanahu wa ta'ala tsageranci. Shine abin da ake nufi da bauta, shine bautan Allah subhanahu wa ta'ala tare da kwaɗayin rahamansa da kuma tsoron iƙabansa. To babu wanda ya cancanci a yi masa irin wannan bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala, saboda babu wanda yake da mallakan rahama, babu kuma wanda yake da mallakan azaba. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne yake da mallakan waɗannan abubuwa. To nau'i na biyu na kalman addu'a tana zuwa da ma'anan addu'a wanda muka sani. Saboda a Hausance idan aka ce addu'a, abin nufi shine roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan addu'a tana zuwa da du'a'ul mas'alati, roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kuma maluman tauhidi sun kasa shi zuwa kashi uku. Akwai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ba wanda ya isa ya aikata sai shi Allah ɗin shi kaɗai. To wannan shi kaɗai za ka roƙa a wannan fage. Misali, kaman ka kamu da rashin lafiya, Allah shi kaɗai yake da iko ya baka lafiya. To baya halatta ka roƙi wani Allah ka ce ya wani ka bani lafiya. Duk wanda ka kira ka ce ya baka lafiya, ka aikata shirka. Saboda me? Saboda bai da ikon ya baka lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala shine mamallakin lafiya. Ko ku ka shiga cikin wani hali na talauci ko wata masifa ko wata damuwa, ba za ka roƙi kowa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi yake da iko ya yaye maka abin da ka shiga ciki. To wannan du'a'ul mas'ala kenan. Roƙon Allah akan abin da ba wanda ya isa ya yi maka sai shi Allah ɗin. To idan ka roƙi waninsa a irin wannan hali, to ka faɗa cikin shirka. Allah ka kiyashe mu. Akwai addu'a kashi na biyu, shine ka roƙi mutum rayayye amma akan abin da zai iya yi maka. To wannan babu laifi ka roƙe shi. Kamar mutum ne ka ce wani taimaka mini da ruwan sha, ko wani taimaka mini da ɗan shinkafa, ko wani taimaka mini da ɗan gari da makamantansu. Don yana da shi, Zai iya baka, in dai bai baka ba to ya yi rowa, to amma yana da shi. Dukkan wani abin da bil'adam yake da ikon yi, ka isa ka ce ya taimaka maka da shi, amma abin da bai da ikon yi, to wannan ba za ka ce ya taimaka maka a kai ba. To akwai kuma addu'a wanda yake shirka ne babba, shine roƙan mamata. Dukkan wanda ya riga ya mutu ba a roƙansa, ko shi wane ne. Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ake roƙo. Dukkan wani wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗauki ransa, to in ka roƙe shi ka yi shirka. To kamar yadda muke gani a wasu wurare, ko da yake bai zo wajenmu a nan ba, za ku ga mutane sun je sun zagaye kabari, suna kiran mai wannan kabari da sunansa, ka yi mana kaza, ka yi mana kaza, ka yi mana kaza. To wannan shirka ne, saboda mamaci baya tare da abin da yake duniya, wanda ya mutu bai san abin da yake faruwa a nan duniya ba. To a cikin Suratu Fatir, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana, ya ce, ko da kun roƙe su ba za su ji ainihin addu'anku ba, ko da sun ji kuma walau sami'u mastajabu lakum, ko da a ce sun ji to ba za su iya amsa muku ba, ba za su iya biya muku bukatunku ba. Saboda haka dukkan wani mamaci to ba a roƙansa. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ake roƙo. Ba a roƙon annabawa, ba a roƙon salihai, ba a roƙon sahabbai, ba a roƙon kowa. Dukkan wani wanda ya mutu addu'a kawai ake masa. To yana da kyau a sa lura sosai a wannan babi. To daga cikin wasu addu'o'i wanda mutane suke karantawa, za ku ga akwai tawassuli da irin waɗanda suke sun mutu, sun riga mu gidan gaskiya. Yana da kyau gabanin mutum ya yi addu'a da Larabci, in bai jin Larabci, ya san abin da zai karanta. To shawara ma guda ɗaya ita ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai addu'o'i da yawa wanda ya bar mana, wanda waɗannan addu'o'i gabaki ɗaya sun tattara alkhairin duniya da lahira. Idan ka riƙe su, to babu wani abin da kake buƙata wanda Allah ba zai biya maka shi ba. Babu abin da kake tsoro wanda Allah ba zai kare maka shi ba. Saboda dukkan wata addu'a wacce ta fito daga bakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ta fi addu'an kowa. Babu wani wanda zai kawo wata addu'a wacce za ta zo ta doke addu'an Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka du'a'ul mayyiti, roƙan mamata, shirka ne, yana iya fidda mutum cikin addini. Allah ka kiyashe mu. To wadhabhu kulluhu lillah. Malam ya ce wadhabhu, yanka, kulluhu gabaki ɗayansa, lillahi, domin Allah ake yi. Ba a yanka domin wata manufa daban. To malam zai kawo mana nau'o'in yanka. To abin da ake nufi da yanka shine ka zub da jinin dabba wanda ta halatta a ci domin kusata zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. To wannan ya kasu kashi biyu. Akwai yankan da za ka yi domin girmama wanda ka yanka dominsa. Yanzu layya da muke yi, kun ga domin girmama Allah Subhanahu wa Ta'ala da biyayya gare sa muke yin layya. To wannan bauta ne, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa a cikin Suratu Al'an'am, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ma'ana ka ce musu sallata wa nusuki da yankata, dukkan yanka da nake yi, to na Allah Ubangijin taliku ne shi kaɗai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. To wannan yanka na bauta kenan. Ya haɗa da irin yankan layya da kuma yankan hadaya wanda mahajjaci wanda ya tamattu'i yake yi a Mina. To irin yanka haka ba a yi she ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. To akwai yanka na biyu kuma, shine za ka yi yanka domin girmama wani baƙo, ko ku za ka yi yanka domin waliman aure, za ka yi yanka domin waliman aihuwa da makamantansu. To wannan umurtacce ne. Yanzu misali idan kai wani baƙo wanda yake mai karimci ne, mai daraja a wajenka sosai, sai ka ce to a yanka masa rago ko a yanka masa kaji, ba kai shirka ba. Waɗanda suke cewa in ka ce a yanka wa baƙonka rago ko kaza ko me ko me ka aikata ba daidai ba, kuskure.
Ka isa ka yanka dabba domin girmama baƙonka ko domin waliman aure. Akwai ma hujjoji akan haka. Misali, akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wanda ya zam yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, ya girmama baƙonsa. To yana daga cikin girmama baƙo, idan ya zo gare ka, ka yanka masa abin da ya sawwaƙa ya ci nama. Wannan mustahabbi ne, zaka samu lada mai yawa a kai. Akwai wani hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdurrahman ibn Auf, ya ce masa aulim walau bishati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi yayi aure, sai ya ce masa kayi walima? Ya ce a'a, ban yi ba. Sai ya ce to ka yanka ko da akuya ce ka yi walima da ita. To kun ga akwai yanka domin ka girmama baƙonka ko ka yi wani siyasa naka, wannan ja'izi ne. To akwai yanka na uku wanda za ka yi yanka ne kawai domin ka ci da mutanenka. Wannan shi ma ja'izi ne, gashi ka yi yanka ka ci kuma kana da lada. Domin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Yasin yana cewa awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa shin waɗanda ba su kaɗaita ni a wajen bauta ɗin nan ba, ba sa ganin cewa mun halitta musu da hannayenmu dabbobi? Kun ga anan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mimma amilat aidina. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar wa kansa hannu, amma baka sanya hannun yake ba. Ya tabbatar wa kansa hannun da ya dace da girmansa da buwayansa da ɗaukakansa, amma baka sanya yake ba. Dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa kansa, kada ka yi tsammani irin wanda ka sani ne. Domin Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya kore ya ce laisa ka mithlihi shay'un, babu wani abu wanda yake kama da shi. Saboda mutum yana iya kamanta abu da abu ne idan ya san abin, amma abin da baka sani ba da me zaka kamanta? Shine dukkan siffofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa da su, to ka yadda da shi, ka yi imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun halitta musu dabbobi, fahum laha malikuna, suna mallakan su. Allah ya ce wa zallalnaha lahum, sai muka hore musu waɗannan dabbobi, muka kasa musu su kashi biyu. Faminha rakubuhum, akwai dabbobin da suke hawa su yi tafiye-tafiyensu, wannan ba a ci, hawa ake yi, irin su dawakai, irin su jakuna da alfadarai, waɗannan rakubuhum ne. Allah maɗaukakin sarki ya hore mana su domin mu hau mu yi tafiye-tafiye da su. Wa minha ya'kulun, daga cikin dabbobin kuma akwai waɗanda suke ci, irin shanu, raguna da awaki da makamantansu. To wannan ka isa ka yanka rago ko saniya kawai domin ka ci a yi siyasa, za ka samu lada kuma gashi ka more. To waɗannan su ne nau'o'in yanka guda uku. To akwai nau'in yanka wannan kuma na kasuwanci, wannan shi ma ja'izi ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta aiki, mutum ya nemi halal. To neman halal ta hanyar yanka shi ma bauta ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wani abin da za ka yi domin ka taimaku da wannan abin wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala, to ana rubuta maka lada. Dukkan wani abin da zai baka ƙarfi wajen kusata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to bauta ne. Kenan yanka ba a yi sai ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba sharaɗi ba ne. Akwai wani abin da ke faruwa, za mu ba da misali a kai. Ja'izi ne ka je ka samu wani wanda kake tsammanin bawan Allah ne, ka ce dan Allah ina cikin matsala, taimaka mini da addu'a. Wannan ja'izi ne, ya halatta. Amma baya halatta ya ce to addu'an da zan yi maka nan bayan na kammala sharaɗinsa sai an zub da jini. Babu wata addu'a wacce aka ce sharaɗinta sai an zub da jini, a'a. In dai ya sharɗanta maka, ya ce to zan taya ka da roƙon Allah, to amma za a zub da jini, za a kawo kaji ko za a ka kaza ko za a ka kaza, to wannan ya kauce wa shari'a. Amma idan ya ce wani kana cikin matsaloli, Daga cikin bautan Allah subhanahu wa ta'ala akwai yanka. Sai ƙatuwan saniya ka yanka ka raba wa talakawa. Ka yi tawassuli da aiki mai kyau. Bayan ka yi yanka ka ce, to ya Allah na, wannan yanka da na yi domin ka, na raba wa talakawa nama, to Allah ka biya mini buƙata na a kai. Wannan ja'izi ne, amma baya halatta mutum ya sharɗanta, ya ce addu'an da zan yi maka nan sharaɗinsa shine sai kai yanka. A'a, to wannan ba domin Allah ba ne. Allah subhanahu wata'ala bai sharɗanta yanka bayan addu'a ba. To Allah ya sa mu dace. To malam ya ce, walistighathatu kulluha billahi. Al-istighatha, wan nadhru ko? Mun yi tsalle, ya ce wan nadhru kulluhu lillah. Wan nadhru bakance, kulluhu ga baki ɗayan shi, lillahi ga Allah subhanahu wa ta'ala ake yin sa. Abinda ake nufi da bakance shine mutum ya wajabta wa kansa abinda Allah bai wajabta masa ba. Misali, ka ce, ya Allah, idan ka biya mini buƙata ta kaza, zan yi azumi kwana 10. To idan aka biya maka wannan buƙata, to wannan azumi ya wajaba a kanka. Wannan shine annazru. Dukkan abin da kai bakance ka wajabta wa kanka, to shi ma bakance to ga Allah kaɗai ake yi, saboda masu bautan wani Allah subhanahu wa ta'ala suna yi wa ababen da suke bautata wa bakance. Shine a nan malam ya ce bakance ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ake yi wa. To yana da kyau a san cewa bakance makaruhi ne. Maluma sun tafi akan cewa mutum ya yi bakance makaruhi. Idan kana neman buƙata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka ce Allah in ka biya mini ni kuma zan yi maka kaza, saboda shi Allah ba a tilasta masa. Shine maluma suke cewa ja'izi ne amma makaruhi ne, idan saboda ba a yi masa dole, idan ya ga dama ya biya maka. To yana da kyau a san haka. To walistighathatu kulluha lillah. Alistighathatu neman tsira, kulluha billahi. Ga Allah kaɗai ake neman tsira. Abinda ake nufi da al-istighatha shine neman kuɓuta daga cikin wani hali mawuyaci wanda mutum ya tsinci kansa a ciki. Ya zai yi ya kuɓuta? Wannan shine istighatha. To ba a neman kuɓuta ko neman tsira ko neman fita daga cikin ƙangi sai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan a lokacin da bawan Allah ya shiga cikin halin ƙaƙani-kayi, to ba kowa yake kira ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a neman kuɓuta wajen wani sai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hakan nan ba a neman kariya da wani abu in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da Allah kaɗai ake neman kariya, da Allah kaɗai ake neman kuɓuta. To a nan akwai kuskure za mu ce wanda da yawa daga cikin mutane ana aukawa a ciki. Za ka ga mutum zai sanya abu a jikinsa, sa'annan ya ƙudura cewa wannan abin ɗin zai iya kare shi. Wannan kuskure ne. Yanzu misali, akwai wani zobe wanda da yawa daga cikin mutane suna sawa a hannunsu. Za ku ga wannan zobe yana da faɗi, an yi zane-zane a kai. Wannan zobe kuma da tsada ake sai da shi. Zoben kala-kala ne. Za a ce akwai zoben na farin jini, akwai zoben na kurjini, akwai zoben kuma na kariya, akwai zobe kuma wanda duk halin da ka shiga ciki, in dai wannan zobe na hannunka za ka fita. Har ma wani idan ya manta zobensa a gida, ya sake dakokuna domin ya zo ya ɗauki ainihin zobensa ya sa a hannu. To wannan yana da kyau a nisanta. Babu wanda zai kare ka sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda in shaiɗan ya samu mashiga a zuciyanka, har ka ƙudura cewa zobe wanda mutum ne ya ƙera da hannunsa, ya yi zane-zanen da ya zanan nan duka, amma ka ɗauka idan ka sa a hannunka cewa wannan zobe yana da wani kataɓus, to kaga kenan ka haɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala a fagen bauta. Saboda ba mai bayarwa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani zoben da za ka sanya ya baka kasuwa, ko ya baka wani sa'a ko ya kare ka daga wani abu, babu wannan zobe. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ba da kasuwa, shi yake karewa. Saboda haka idan za ka saka zobe domin ado da kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu laifi ka sa. Amma kada ka sanya zobe a hannunka da wata manufa ta daban. Idan ka aikata haka, to ka shiga ƙarƙashin masu neman tsira da kuɓuta a wajen wani Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya samu dace. Sai malam ya ce wa jami'u anwa'il ibadati kulluha lillahi subhanahu wa ta'ala. E to gabanin haka yana da kyau mu san mu yi bayani akan neman kuɓuta, neman tsira, neman fita daga cikin ƙangi ya kasu kashi-kashi. Akwai neman fita daga cikin ƙangi wanda ba wanda ya isa ya fidda kai sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar misali ka shiga cikin hali na rashin lafiya ko ka shiga cikin wata masifa, babu wanda ya isa ya fidda kai daga cikin wannan ƙangi sai Allah subhanahu wa ta'ala. To a wannan lokaci ba za ka nema wajen wani ba sai gare shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa a yaƙin Badar, lokacin da kafurai suka kewaye su, suka cukwikuye su, ba su nemi taimako wajen kowa ba, ba su nemi mafita wajen kowa ba sai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin suratul Anfal Allah Maɗaukakin sarki yana cewa if tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifina. Ma'ana lokacin da kuka yi istighatha da Ubangijinku, kuka nemi mafita, kuka nemi tsira, kuka nemi agaji da Ubangijinku, to fastajaba lakum, sai ya amsa muku, sai ya turo mala'iku 1000 suka taimaka musu a wajen yaƙi. Mutane 313 amma suka rinjayi sojoji fiye da 1000. To ashe kenan da Allah subhanahu ga Allah subhanahu wa ta'ala kadai ake neman agaji. To akwai neman agaji da ainihin matattu, roƙansu, wannan mun gabatar shirka ne, saboda babu wani wanda ya isa ya fidda kai cikin matsi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wani wanda ya ce zai fidda kai cikin matsi, ƙarya yake maka. Shata ma a nan ya yi mana wa'azi, ya ce masu cewa za su yi maka wani abu nan ba su da manyan ‘ya'ya ne, suna da shi. In dai har za su yi maka, ai ba za su ƙetare manyan ‘ya'yayensu su zo su yi maka kai ba. Ashe kenan mutum ko yana raye ko yana mace, ba za ka nemi agaji gare shi akan abin da bai da ikon aikatawa ba. Wannan yana da kyau a san haka, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana yi mana tambaya a cikin suratul Namli inda yake cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Wane ne yake amsawa matsatse a lokacin da ya kira shi? Wane ne yake fidda wanda ya shiga cikin ƙangi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba? Wa yakshifu su'a, wane yake yayewa bawa baƙin ciki a lokacin da ya shiga cikin baƙin ciki in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba? Shine a ƙarshen ayan Allah yake tambaya ya ce a ilahun ma Allah, shin akwai wani abin bauta tare da Allah subhanahu wa ta'ala? Kun ga babu. Sai Allah ya ce qalilan ma tadhakkaruna, amma kaɗan ne daga cikin mutane masu tunani su gane haka. Ashe kenan ba a neman agaji akan abin da ba wanda ya isa yayi sai Allah, to ba a neman agajin wani akai sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To akwai neman agaji wajen rayayye akan abin da zai iya agaza ma da shi. Ka isa ka nemi taimakon mutum akan abin da zai iya taimaka maka da shi. Wannan ba laifi, kamar taimakekeniya da ke gudana tsakanin mutane, wannan ya taimaka wa wannan, wannan ya taimaka ma wannan, wannan ja'izi ne. Neman agaji akan abin da mutum zai iya agaza ma da shi, to wannan ja'izi ne. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin kisan Annabi Musa alaihi salatu wassalam a suratul Qasas, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alaihi.
Ma'ana kai ne wani ya tare ka zai duke ka, sai ga wani ƙato ka ce do Allah ya taimaka maka. Kaga zai iya kare ka a wannan lokaci saboda yana da ƙarfin da zai iya taimaka maka da shi. Da dai irin makamantan waɗannan abubuwa. Amma abin da mutum ba zai iya yi ba ka ce ya yi maka, to wannan in dai ka ƙuduri cewa yana da wani kataɓus, yana da wani dabara, to wannan kana iya shiga ƙarƙashin haɗawa Allah subhanahu wa ta'ala. To akwai kuma neman taimako wajen wanda ka tabbatar ba zai iya taimaka ma ba. Yanzu misali, kana nan da wani mutum wanda yake ɓaryansa ya shanye, baya iya motsa ɓaryoyin jikinsa, sai ka ce ya miƙo ma ruwa. To kaga wannan izgilanci ne. To wannan maluma suna hanawa kan abu saboda abubuwa guda biyu. Kada ka nemi taimakon bil'adam akan abin da ‘yan adam suna iya aikatawa, amma shi wanda ka nemi taimakonsa ba zai iya aikatawa ba. Kada ka nemi taimakonsa akan haka saboda me? Saboda abubuwa guda biyu. Saboda na farko dai izgilanci ne, izgilanci kuma haramun ne. Baya halatta mutum musulmi ya yi wa ɗan uwan shi musulmi izgilanci. Abu na biyu kuma tana yiwa wani mai ƙaramin hankali ya ce kai tema wannan yana da wani sirri ɓoyayye, saboda haka ne ake neman taimako ko agaji a tattare da shi. To da dai dukkan wani abu a taƙaice na neman agaji wanda ba mai iya agazawa sai Allah subhanahu wa ta'ala, to baya halatta ka nema in ba gare shi ba Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malam ya ce wa jami'u anwa'il ibadati kulluha lillah. Malam ya ce dukkanin nau'o'in bauta gabaki ɗayansu ga Allah kawai ake yin su. Kenan bauta abin da za a kira shi bauta, kun ga a nan malam ya kawo mana misalai, ya kawo mana misali da yanka, ya kawo mana misali da bakance, ya kawo mana da misali da neman agaji. Sai malam ya ce to dukkanin nau'o'in bauta, saboda ba zai zauna ya lissafo maka su gabaki ɗaya ba, littafin zai yi tsayi. Sai ya ce to dukkan nau'o'in bauta gabaki ɗayansu to ga Allah subhanahu wa ta'ala ake yin su. To Allah ya sa mu dace, a nan za mu dasa aya ganin lokaci ya cin mana. Kenan a taƙaice yau darasinmu malam ya tabbatar mana da abubuwa guda biyu. Abu na farko, sanin cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mahaliccin duniya, shi ke tafiyar da duniya, bai kai ya shigar da mutum ƙarƙashin tauhidi ba. Abu na biyu kuma, bauta ga baki ɗaya ga Allah ake yi. Idan ka karkata wani abu a cikin bauta ga wani Allah subhanahu wa ta'ala, to ka haɗa masa a fagen bauta ne. Dukkan ayoyin da ya tabbata kan masu haɗawa Allah subhanahu wa ta'ala, to zai iya tabbata a kanka kai ma. Sai malam ya kawo misali da kaman addu'a, ba a roƙon wani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya kawo misali da yanka, ba a yanka sai domin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya kawo misali da bakance, ba a yin shi sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya kawo misali na huɗu shine neman agaji. Ba a neman agaji akan abin da ba wanda ya isa ya aikata sai Allah. To ba a neman irin wannan agaji sai a wajen Allah ɗin shi kansa. To Allah ya sa mu dace, abin da muka faɗi na daidai Allah kai mana sakayya, abin da muka yi kuskure Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خيري الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.